أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم اغفر لنا ولشيخنا والسامعين. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في إعطاء النفل من الخمس. قال حدث نعم. قال المصنف رحمه الله: باب القسم للخيل في الغزو.
Mun yi shi? Eh?
قال حدثني يحيى عن مالك أنه قال: بلغني أن عمر بن عبد العزيز كان يقول: للفرس سهمان وللرجل سهم. قال مالك: ولم أزل أسمع ذلك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi da ya kawo mu wannan yammaci na 2 ga watan Rabi'u Thani, ɗaya na 1 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 17 ga watan 11 shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na garin Dukku a wannan anguwa ta Gwana, domin ci gaba da karatu cikin littafin Muwatta na Imam Malik, Imamu Daril Hijra, Allah ya ji kanshi da rahama. Muna a cikin Kitabul Jihad, yau darasin mu na takwas, za mu tashi a babi na 12, babul qasmi lil khayl fil ghazw, wato babin da zai bayani game da kason da ake ba wa doki a cikin yaƙi. Ubaidullah ya ce, haddathani Yahya an Malik annahu qala, Imam Malik ya ce, balagani, labari ya iso gare ni, anna Umar ibn Abdul Aziz kana yaqulu, cewa Umar ibn Abdul Aziz ya kasance yana cewa, lil farasi sahman wa lil rajuli sahmun. Idan an yaƙi, wanda ya je da doki to za a ba wa dokin shi kaso na mutum biyu, kaso biyu, shi kuma mai dokin za a ba shi ɗaya. Kenan wanda ya je da doki yana da kaso uku, nashi ɗaya, na dokin shi biyu. Wanda kuma ya je ba da doki ba to yana da guda ɗaya. Qala Malik, Imam Malik ya ce, lam azal asma'u dhalik, ban gushe ba ina jin haka, wato daga bakin malamai wanda a matsayin fatawa da suka zaba. Wannan aka ce shine ra'ayin jumhur na malamai, sai dai Abu Hanifa shi ya saba, ya ce ba zai fifita doki akan mutum ba. Saboda haka shi alal akthar a ce su yi daidai. Saboda haka a bawa doki ɗaya, a bawa mutum ɗaya. To amma dalilai sun nuna cewa wannan hukuncin ya zo marfu'an daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ko ya inganta daga Annabi, shikenan, babu kiyasi, babu wani wato ijtihadi da ya saura. Sannan bawa doki kaso biyu ba fifita doki ba ne, fifita mai doki ne. Saboda ba dokin za a miƙa wa ya karɓa ba, mai dokin ne, saboda dokin ma nashi ne. Sannan abu ne da yake daidai a kiyasin ma. Asali abin da zai riƙe doki ai ya fi abin da zai riƙe mutum. Saboda haka an ba wa mai doki kaso ɗaya, an ba shi kuma kaso biyu saboda dokin shi, saboda gobe in Allah ya sa aka ƙara haɗuwa da dokin za a ji. Saboda haka wannan babu wani laifi. Ai mutum yanzu haka in ya kwatanta abin da cikin shi ke ci da abin da tankin motar shi ke sha, kaga akwai bambanci. Sai ya kashe abin da ya fi ƙarfin cikin shi a motar shi.
To wannan babu laifi, wato saboda asali duk abin da ka kashe kayi wa kanka ne. Saboda haka in an ba wa doki kaso biyu, shi ma bai zama wani abu baƙo ba. Wallahu a'lam. Na'am.
وسئل مالك عن رجل يحضر بأفراس كثيرة فهل يقسم لها كلها؟ فقال: لم أسمع بذلك، ولا أرى أن يقسم إلا لفرس واحد الذي يقاتل عليه.
Na'am. Ya ce وسئل مالك, an tambayi Imamu Malik, عن رجل, game da mutumin da يحضر بأفراس كثيرة, zai zo yaƙi da dawaki da yawa, فهل يقسم لها كلها, dukkaninsu kowanne sai an bashi shi ma kason shi? Ya zo da dawaki 10 shi kaɗai misali, don an tashi za a ƙirga dawakin shi duka ba su biyu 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 biyu, shi sai a bashi ɗaya, sai tafi da 21 misali kenan. Faƙala, Imamu Malik ya ce: لم أسمع بذلك, ban ji wannan ba daga malamai. ولا أرى أن يقسم إلا لفرس واحد, kuma ba na ganin ni a fahimta ta a ba da wani kaso ga doki sai dai guda ɗaya a cikin dawakin da ya zo da shi, shine الذي يقاتل عليه, wanda shi wato mai dawakin yayi yaƙi a kan shi, shi kaɗai za a bawa. Saboda haka ba za a yi la'akari da sauran dawakin ba. To amma idan misali ya zo da su kuma aka samu waɗanda ba su zo da dawaki ba sai suka hau kai suka yi yaƙi, ya kamata a ba dokin ko bai kamata ba?
قال مالك: لا أرى البراذين والهجن إلا من الخيل، لأن الله تبارك وتعالى قال في كتابه: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. وقال عز وجل: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. فأنا أرى البراذين والهجن من الخيل إذا أجاز الوالي. وقد قال سعيد بن المسيب وسئل عن البراذين: هل فيها من صدقة؟ قال: وهل في الخيل من صدقة؟
Na'am. Ya ce, قال مالك, Imam Malik ya ce: لا أرى البراذين والهجن إلا من الخيل. Ba na ganin barazin da hujin su ma face suna matsayin doki ne a hukunci. Barazin jam'un birzaun, shi kuma aka ce doki ne da ba na Larabawa ba, yana da wani miza na musamman ko kuma bambanci, yana jure tafiya a cikin duwatsu da kwazazzabu da kwarurruka. Saboda haka yana da bambanci da dokin Larabawa. Wasu suka ce doki ne mai tafiya na takama da yawa, yana tafiya irin na takama. Shi yasa wata rana Sayyidina Umar ya hau kan shi yana mishi wannan, ya ce: "Ba ku dora ni ba sai akan shedani." Shu'ba ya ga wani akan birzaun, ya ce: "Wannan kar a karɓi hadisin shi," ko kuma ya faɗi wani abu makamancin haka. Saboda haka doki ne da yana da ɗan bambanci da dokin Larabawa, amma dukkan su hukuncin su hukuncin doki. Wal hujun, alhajin, wato shi kuma doki ne daga cikin dawaki da aka ce baban shi Balarabe, mamar shi kuma Ba'ajamiya. Idan aka haɗu, idan aka samu Balarabin doki ya haifi doki tare da Ba'ajamiyar doki, to sai a ce hujun. To wannan dukka kenan yana nuna suna da ɗan bambanci da dawakin Larabawa, amma a wurin Imamu Malik duk za a riskar da su a hukunci, musamman a wurin yaƙi. Kenan ma'anan wannan shine za a ba da, in an ba wa doki na Larabawa sahan guda biyu, to su ma za a ba su biyu. Da ya wannan fatawar ya ce, li'anna Allah tabaraka wa ta'ala qala, saboda Allah ya ce fi kitabihi, a cikin littafin shi, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Ma'ana, wa khalaqna al khayla wal bighala wal hamira, mun halicci dawaki da al bighal, alfadarai, wal hamira da jakuna, litarkabuha, saboda ku hau su, wa zina, kuma ku yi kawa. Wajahin kafa hujja da wannan shine Allah subhanahu wata'ala ya ambaci khayl a jumlace, Sannan ya ambaci bighal da hamir. Sannan an san cewa abinda wato ake yi da doki ya sha bamban da abinda ake yi da bighal da hamir. Saboda haka sai a ɗauko abinda wato zai iya shiga hukuncin khailu sai a sa shi a ciki, wanda su ne albaradin da alhujun. Amma banda wato alhamir, saboda su ba a hawa kansu a yi ta gudu. Misali ana yaƙi, za su iya kaiwa amma ba za su iya shige da fice wanda ake a wurin yaƙi ba. Saboda haka suka ce ihtijajin sha'anan shine yayin da aka ambaci waɗannan ala wajhil imtinan, to sannan sai zamana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa doki kaso biyu, to duk abin da zai yi irin aikin doki za a ba shi shi ma kaso biyu. Saboda haka a cikinsu shine wato albirzaun da alhujun su ne za su iya yi. Sannan ya ƙara da wannan aya, wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, kuma ku yi musu tanadi mastata'tum, gwargwadon abin da za ku iya, min quwwatin, na ƙarfi. Hadisi ya zo cewa Annabi ya ce alquwwa arrami, shine jifa. Wa min ribatil khayl, sannan ku yi musu tattali da tanadi na keɓantattun dawaki wanda aka horar da su domin yaƙi, waɗanda turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, za ku riƙa tsauratar da maƙiya Allah kuma maƙiyanku waɗanda su ne kafirai. Saboda haka sai ya kawo waɗannan, ya ce wa min ribatil khayl. To tunda har aka ce khailu, to shikenan duk abin da yake matsayin khailu a cikin wato yaƙi shi ma zai ɗau hukuncin shi. Saboda haka yadda wanda ya hau doki zai yi a wurin yaƙi, haka nan wanda ya hau birzaun zai yi a wurin yaƙi, wanda ya hau hajin haka zai yi a wurin yaƙi. Don haka hukuncinsa ya zama ɗaya. Saboda Imamu Malik ya ƙara tabbatar da wannan istinbadin nashi, sai ya kawo maganan Sa'id ibn Musayyib ya fassara, wato ya ƙara fito da istinbadin shi fili. Don haka ya ce fa ana ara albaradin wal hujna min alkhayl, ni ina ganin albaradin da hujn duk suna daga cikin alkhairu, idza ajaza alwali, matuƙar shugaba ya yaddar wa wanda ya fito da su akan ya je yaƙi da su. Wa qad qala Sa'id ibn al-Musayyib wa su'ila 'anil baradin, an tambayi Sa'id ibn al-Musayyib game da birzaun, an tambaye shi hal fiha min sadaqa, za a ba wato akwai zakka a cikinsu, za a ba da zakkansu kamar yadda ake ba da na shanu da raƙuma? Faƙala, ya ce wa hal fil khayli min sadaqa, ana ba da zakkan doki ne? Sai ya riskar da birzaun ga doki, ya haɗa su a hukunci. Saboda haka kenan duk inda ka ji khailu a Qur'ani kenan zai iya ɗaukan wato birzaun zai iya shiga ciki, haka nan hajin za su iya shiga ciki. Wannan shine istinbadin da Imamu Malik ya yi. Wannan kuma shine maganar jumhur, amma ko waɗanda suke ganin cewa a fifita dokin asali, asalin doki akan dokin da yake da wani mix. Wasu na ganin a bawa waɗannan sam ɗaya, wancan bibbiyu. Wasu kuma suna ganin dukka a haɗa su, wanda shi ya fi. Wallahu a'lam.
قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء في الغلول. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن سعيد عن عمرو بن شعيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين صدر من حنين وهو يريد جعرانة سأله الناس حتى دنت به ناقته من شجرة فتشبكت بردائه حتى نزعته عن ظهره، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ردوا علي ردائي، أتخافون ألا أقسم بينكم ما أفاء الله عليكم؟ والذي نفسي بيده لو أفاء الله عليكم مثل سمر تهامة نعما لقسمته بينكم، ثم لا تجدوني بخيلا ولا جبانا ولا كذابا. فلما نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم قام في الناس فقال: أدوا الخياط والمخياط، فإن الغلول عار ونار وشنار على أهله يوم القيامة.
قال: ثم تناول من الأرض وبرة من بعير أو شيئا، ثم قال: والذي نفسي بيده ما لي مما أفاء الله عليكم ولا مثل هذه إلا الخمس، والخمس مردود عليكم.
Na babi na 12 a cikin Kitabul Jihad ya ce: babu ma ja'a fil ghulul, babin da ya zo da bayani game da hulul. Hulul shine ha'inci a cikin ganima, satan kayan ganima, shi ake cewa hulul, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce: wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Wanda yayi hululi zai zo da abin da ya hululin shi ranar tashin alkiyama. Aka ce an kira shi da hulul ne saboda sahibu yukhfihi, ai yana ɓoye shi, ɓoyewan shine hulul din. Saboda haka wanda ya saci wani abu ya ɓoye, to zai zo da shi ranar tashin alkiyama. Ubaidullah ya ce: haddathani Yahya an Malik an Abd Rabbih ibn Sa'id an Amr ibn Shu'aib anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mursal, Amr ibn Shu'aib, amma Imam Nasa'i ya rawaito shi mausulan. Hafiz ibn Hajar ya ce bi isnadin hasan min tariqi Hammad ibn Salama an Muhammad ibn Ishaq an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Haka nan Imam Nasa'i ya sake rawaito shi da isnadi hasan, kamar yadda Zarqani ya faɗa, min hadisi Ubadah bin Samit radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, hina sadara min Hunayn, yayin da ya dawo daga yaƙin Hunayn, wa huwa yuridu al-Ji'rana, a lokacin ya nufi Ji'rana, ko dai Ji'rana ko Ji'rana, wanda shi yafi zama fasaha kamar yadda Imam Zarqani yake faɗi. Sa'alahun nasu, mutane sun yi ta tambayar shi suna cewa, wato ka raba mana ganiman mu, ka raba mana ganiman mu, hatta da natbihi naqatuhu min shajara. Wato sun matsa mishi, 'yan ƙauye ne sun taru suna ta matsan shi har sai da taguwar shi ta kai shi zuwa jikin wata bishiya, aka ce bishiyar mai ƙaya. Fatashabbakat bi ridaihi, sai ƙayoyin suka riƙe mayafin shi, ko kuma ɗaya daga cikin maganganu cewa su kansu 'yan ƙauyen ne suka ja mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wannan zahirin shi yana nuna ƙayar ce ta riƙe. Hatta naza'atu an zahri, har sai da suka yaye ko kuma ƙayar ta yaye mayafin Annabi daga bayan shi. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce musu: ruddu alayya ridai, ku dawo min da mayafina. Atakhafuna alla uqsima bainakum ma afa Allahu alaikum? Kuna tsoron ne kada in raba muku, ko ba zan raba muku abin da Allah ya baku ba na fai'u, ma'ana abin da Allah ya dawo muku da shi daga dukiyar da dama asali ta muminai ce, saboda dama alfai'u shine abin da ya dawo, shi yasa aka kira inuwan bayan zawali fai'u, saboda ya dawo kenan. Saboda haka kenan al'aslu dama imani ne, tunda Allah ya yi dukiya ne ga wato mutane duka, to kuma asalin su dama mu'minai ne. Saboda haka wanda ya fita daga cikin imani, to yanzu dukiyar ba tashi ba ce, sai dai kawai in tana hannun shi tana hannun shi, amma duk ran da ta dawo hannun mumini ta hanyar da ta dace, to dama asali tashi ce. Saboda haka Annabi ya ce: kuna tsoron ne kada ya zama ban raba muku abin da Allah ya baku ba na fai'u, ma'ana na ganima? To ku kwantar da hankalinku. Wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, ma'ana zai iya karɓan shi ko da yaushe. Annabi yana yawan irin wannan rantsuwa. Law afa Allahu alaikum mithla samuri Tihama, da Allah zai ba ku misalin bishiyoyin Tihama, wato nau'i ne na bishiya a Tihama mai yawa, dukka a baku shi a matsayin na'aman, dukka raƙuma ne na ganima, la qasamtuhu bainakum, da sai na raba shi a tsakaninsu, a tsakaninku, da sai na raba shi a tsakaninku. Thumma la tajiduni bakhilan wala jabanan wala kadhaba. Sannan ba za ku taɓa, in kun jarrabe ni, ba za ku same ni marowaci ba, Ba za ku same ni matsauraci ba, ba za ku taɓa samu na maƙaryaci ba. Waɗannan halaye guda uku aka ce in ɗaya na nan, duka sauran suna nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa su. Ka ce asali akasinsu shine alkaramu washaja'a wasidq. Ko alkaram shine kyauta, shine kishiyan bukhul ai ko? Sannan ashaja'a shine jarumta, shine kishiyar aljubun. Sannan sai as-sidq, gaskiya, shine kishiyan alkadhib. Kace to waɗannan sifofin guda uku suna da talazumi. Duk inda aka samu ɗaya sai an samu ɗaya. Asalinsu aka ce shine shaja'a. Idan mutum shaja'a, wato jarumi ne, to baya yana yarda da kanshi, don haka ba zai saba alkawari ba. Ya ce asali idan kuma mutum zai saba alkawari zai yi ƙarya. Sannan idan mutum, yawwa, idan mutum zai iya, wato idan mutum jarumi ne, to baya tsoron kyauta. Idan kuma ba jarumi ba ne, to zai so ya yi rowa, sannan zai saba alkawari. Asali saba alkawari tushen shi shine wato tsoro ne. Idan mutum ya ji tsoro, to zai saba alkawari. In ya saba alkawari kuma zai yi ƙarya. Ya san cewa ba bai yi abin da ya alkawari ba, amma kuma dole ne yadda zai ɗan zame ya fita. To dai Imamu Zarqani ya yi ta magana game da waɗannan halaye guda uku, ya ce suna tafiya tare. Shi yasa idan mutum shaja ne, to ya yarda da kanshi, to ba zai maka ƙarya ba, kuma ba zai maka alkawari ya saba ba, kuma zai wuya ka tarar da shi marowaci. Saboda haka idan mutum yana saba alkawari, to marowaci ne kuma matsauraci ne. Duk mutumin da yake saba alkawari, musamman idan ya kasance shugaba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama shugaba ne a lokacin da yake wannan maganar ma. Thumma la tajiduni, ko kuma la tajidunani a wata riwaya, bakhilan wala jabanan wala kadhaba. Yace falamma nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka. Kafin nan, a wancan maganar, a wani lafazin yana nuna cewa da a ce bishiyoyin Tihama duka nashi ne, mallakan shi, to ba zai ɓoye komai ba daga barinsu, dukka zai raba musu. To shine sai wato Imamu Zarqani ya ce wa idza sahula alaihi al-ata, ko yawwa, oke, ba wurin nake nema ba. Ma'ana idan har yana iya ba da nashi na kanshi, to ya raba musu nasu mallakansu, wannan shi ya fi sauƙi. Dan zai iya ba su nashi dukka, to zai iya kuma ba su nasu wanda dama asali haƙƙinsu ne. A ƙarƙashin wannan ya ce fihi zammul khisal al-mazkura, a cikin akwai zargin waɗannan halayen da aka ambata. Kar mutum ya zama bakhil, kada mutum ya zama marowaci, sannan kada mutum ya zama maƙaryaci ko jaban, kai, kada ya zama matsauraci, wato rago, musamman ragon zuciya ake nufi. Sannan kada mutum ya zama maƙaryaci. Ya ce wa annal imama la yasluhu an yakuna fihi khaslatun minha. Duk inda aka samu shugaba, to bai dacewa a same shi da ɗaya daga cikin waɗannan halayen. Kar a samu shugaba matsauraci, kuma kar a samu shugaba maƙaryaci, kuma kar a samu shugaba marowaci. Duk inda aka samu ɗaya daga cikin sifofin nan tare da shugaba, to sai an samu naƙasu mai girma a cikin shugabancin shi, musamman tsoro, musamman rowa, kai musamman ƙarya. Dukkan waɗannan, wato kowanne daga cikinsu baya kasancewa face sai ka samu ɗan uwan shi yana tare da shi.
Sannan ya ce wa fihi ma kana alaihi sallallahu alaihi wasallam min al-hilmi wa husn al-khuluq wa sa'ati al-jud wa sabr ala jufati al-a'rab. A cikin wannan hadisin akwai abin da yake nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai makura wurin kyan hali da wato yawan kyauta da kuma haƙuri da jafa'in ƙauyawa. Yana da haƙuri da jafa'in ƙauyawa. Kaga Annabi ne ba ƙauye ya taɓa zuwa fa ya cikume shi har sai da wuyan rigar shi ya fito a jikin wuyan shi. Bai ɗau fansa da kanshi ba kuma ya hana a ɗauka. Shi da kanshi zai iya magance matsalar. Sannan yana da waɗanda ko bai ce su yi ba za su yi, amma kuma dole a hakan ya ce a bar shi, a bar shi. Sannan abin da yake so ɗin Annabin ya bashi, sannan kuma ya tafi haka. Kai, wannan sai Annabi. Ka san ko baka da gaskiya aka zo aka shaƙe ka, kuma kana da ƙarfin da za ka iya ɗaukan fansa, kuma baka ɗauka ba, kuma ka hana wani ya ɗauka, to wannan sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda dama su nasu na musamman ne. To kuma Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yana da haƙuri da wato da jafa'in ƙauyawa da jahilai duka. Sannan ya ce wa jawazu wasfil mar'i nafsahu bil khisal al hamida inda al haja li khawfi dhanni ahli al jahl bihi khilaf dhalik. Ya halatta mutum ya sifanta kanshi da sifofi na ƙwarai a lokacin da buƙatar haka ta taso, musamman idan yana jin tsoron kada jahilai su sifanta shi da akasin wannan. Shugaba misali yana wani abu wanda yana ganin cewa hikima ce, sai a fassara shi da matsauraci. To sai bayanin shi ba matsauraci ba ne, maslahar ku nake dubawa. Misali, shugaba yana wani abu wanda ana ganin kamar akwai ƙanƙamo tare da shi, sai bayyana cewa shi ba marowaci ba ne. Misali, to duk irin wannan baya zama wala yakunu min al-fakhri al-mazmum. Wannan duka ba zai zama wato irin alfaharin nan da ake ƙi ba. Sannan yana daga ciki, shugaba yana da dama, shi aka ba wa zaɓi game da rabon ganima. Ana gama yaƙi ya raba ko kuma sai an ɗan ɗau lokaci? Saboda wannan ya nuna cewa an ɗan ɗau lokaci kafin aka raba ganiman, domin ba ma a wurin da aka yi yaƙin aka raba ganiman ba. Ya ce falamma nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qama fi nnasi faqala. Yayin da Annabi ya sauka sai ya tashi a cikin mutane ya ce addul khiyata wal mikhyata, ku dawo da zare da allura duka. Fa innal ghulula arun, domin ha'inci a cikin ganima, sata, arun, tonon asiri ne, tsiraici ne, wato abin da yake jawo zuban mutunci ne da zagi, abin da zai ɓata mutum a duniya. Wa narun, kuma wuta ce a lahira idan mutum ya ɗauka. Wa shanarun, Ibnu Abdulbarri ya ce abin da ya haɗa arun da narun shi ake cewa shanarun. Saboda haka kenan tonon asiri ne kuma azaba ce ta wuta, shine ma'anar shanaru, ala ahlihi, ga wanda duk suka yi shi, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Kenan a duniya fallasa, a lahira azaba. Sannan a lahiran ma fallasa ne tare da azaba, saboda za a nuna mutum zai ɗauko abin da ya satan bayan da ya ɓoye shi, ya yi hululi, to kuma zai bayyana shi. Saboda haka wannan ya zama shanar ranar tashin alkiyama. Qala, ya ce thumma tanawala min al-ardi wabratan. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu a ƙasa ya ɗauko gashi, wato na raƙumi, min ba'irin, gashin wani raƙumi. A wata riwayar aka ce ya matsa jikin raƙumar shi ya ciro gashi daga jikinta, aw shay'an, ko wani abu. Thumma qala, ya ce, sannan ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, mali mimma afa Allahu alaikum wala mithlu hadhihi, ba abin da nake da shi a cikin abin da kuka samu na ganima ko da kamar wannan, ko da kamar gashin raƙumi ba ni da shi a ciki. Saboda haka duk yawan shin nan da kuka gani ba abin da zan ɗauka a ciki. Saboda haka ku daina tsoro, wato cewa dukiyarku tana hannuna, kuna da aminci, ban buƙatar komai a ciki. A cikin duk abin da kuka tara nan illal khums, sai dai khumsi Nan kam nawa ne, in sarrafa shi yadda na so. To a sarrafa nawa ma wal khumsu mardudun alaikum, ku zan sake mayarwa. Saboda haka wannan shugaba ke gaba ɗaya duk abin da aka samu baya ba, wato shi ba lissafin shi yake yi ba, a nashi ma kason yana koma zuwa ga maslahan talakawa ne, yana koma zuwa ga maslahan talakawa. Saboda haka duk wannan yana daga cikin abin da ya kamata a samu shugaba yana da shi. Shugaba na ƙwarai shine wanda wato bai samun nutsuwa da kwanciyar hankali sai ya ga talakawan shi a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Bai iya jin daɗin abinci sai in ya san talakawan shi sun ƙoshi. Kamar yadda Sayyidina Umar, lokacin da aka yi wani yunwa a garin Madina, aka kawo mishi abinci, ce ba zai iya ci ba saboda mutane suna cikin yunwa, sai dai ya gutsiri busasshiyar gurasa ko mai babu, saboda yana tunanin irin halin da mutane suke ciki a yanzu bai kamata ya saba musu ba, domin in ya ƙoshi zai manta da su. Amma in yana jin cikin shi na kuka, bal cewa yake cikin shi na kukan yunwa, yana cewa ko ki yi kuka ko kar ki yi kuka, ma'ana haka za ki haƙura. A lokacin kenan da Sayyidina Umar yake khalifa, cikin shi na kukan yunwa, yana gaya wa cikin, ki yi kuka ko kar ki yi kuka duk ɗaya ne, saboda idan ya daina jin yunwa to zai manta da yadda masu jin yunwa suke ciki. Amma idan yana jin yunwa to zai gane cewa fa yanzu wannan halin kowa da kowa yake ciki, don haka bai ci ta zama ba. So wannan shine shugabanci, kuma wannan shine tausayin da ake so shugaba ya kasance tare da shi a cikin, wato a cikin talakawan shi. Sannan wannan yana wajabta ya kasance a cikinsu ba a gefensu ba. Yana wajabta ya kasance a cikinsu ba a gefensu ba, sai dai abin da dole zai sa ya fita daga cikinsu ya zama maslahar su ce. Amma asali shine duk wanda za ka wakilta ko ka shugabanta, to ka zama kana tare da shi a inda yake. Ba labari za a riƙa kawo maka ba game da shi, sai dai kana gani kana ji. Wannan shine asali ga waɗanda za su shugabanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya naɗa shugaba, to tura shi yake yi inda talakawan shi suke, ya je ya zauna tare da su, ya yi sallah tare da su, ya ci tare da su, duk abin da zai yi, ya yi tare da su. Da haka zai san matsalolinsu na duniya da na lahira don ya gyara abin da yake buƙatar gyara. Na'am.
عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان أن زيد بن خالد الجهني قال: توفي رجل يوم حنين، وإنهم ذكروه لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فزعم زيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلوا على صاحبكم، فتغيرت وجوه الناس لذلك. فزعم زيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن صاحبكم قد غل في سبيل الله. قال: ففتحنا متاعه فوجدنا خرزات من خرز يهوذا ما تساوين درهمين.
Na'am. Ya ce wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Muhammad bin Yahya bin Habban anna Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu qala: tuwfiya rajulun yawma Hunain. A ranar yaƙin Hunain wani mutum ya rasu. Aka ce wannan asalin daidai din shine yawma Khaybar, ba yawma Hunain ba. Ibn Abdul Barri ya yi wannan gyaran, Zarqani ya nakalto haka nan, Suleiman ibn Khalaf Albaji shi ma ya yi wannan gyaran, saboda Khaybar ne suke da Yahudawa, Hunain babu Yahudi. Saboda haka zuwan Yahuda, wato kharazat Yahud a cikin hadithin yana nuna cewa Khaybara ne ba Hunain ba. Cewa Annabi sallallahu alaihi, cewa wani mutum ya rasu a ranar yaƙin Hunain, kenan yaƙin Khaybara. Wa innahum dhakaruhu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun ambace shi, sun ambata wa Annabi wannan mutumin. Fa za'ama Zaid, sai Zaid bin Khalid ya ce, za'ama a nan yana nufin tabbas, saboda za'ama na iya zama Magana ta haƙiƙa ko kuma abin da aka faɗe shi bisa ƙarya. Amma a nan za'ama ma'ana tabbas Zaid ibn Khalid ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi wa abokinku sallah. Fatagayyarat wujuhun nas lidhalika, sai fuskan mutane, fuskokin mutane suka caccanza saboda haka. Me yasa? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki yayi wa wanda ya mutun nan sallah. Fa za'ama Zaidun, Zaidu ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce inna sahibakum qad ghalla, dan uwan naku ko abokin naku yayi ha'inci a cikin ganima fi sabilillah, a cikin wato dukiyar ganima na yaƙi da aka yi saboda Allah. Qala, ya ce fa fatahna mata'a, sai muka buɗe kayan shi muka yi bincike, fa wajadna kharazatin min kharazi yahud, sai muka samu ziri, igiya da ake zira kayan ado irin na Yahudawa, inda sa fari baki fari baki a mai da shi ya zama kamar abun wuya. Ma tusawina dirhamai, abin da dukka kuɗin shi bai wuce dirhami 2 ba, wato daidai da dirhami 2. Ya sace shi, ya zama sanadiyan haramta wa kanshi yin sallar annabi a kanshi. Wannan ya jawo annabi ya ce ku yi wa ɗan uwanku ko ku yi wa abokinku sallah. Kenan wannan yana nuna cewa idan mutum ya zama mai aikata kaba'ira, to manya masu daraja ba sa sallatan shi, an tashi sai a bar shi da wasu daban. Waɗannan wato sahabbai ne, amma annabi shi da ya janye a wurin ya bar su da shi, wannan yana nuna cewa an bar su da na ƙasa ne. Saboda haka ko ina sai ya zama na ƙasan su ne za su sallace shi, saboda annabi ya ce fa inna sahibakum qad ghalla. Kuma dama malamai sun yi ittifaqi akan cewa al-ghulul min al-kaba'ir, gululi satan kayan ganima yana daga cikin kaba'ira. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi mishi sallah saboda ya zama gargaɗi ga waɗanda suke raye. Na'am.
قال وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عبد الله بن مغيرة ابن أبي بردة الكناني أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى الناس في قبائلهم يدعو لهم، وأنه ترك قبيلة من القبائل. قال: وإن القبيلة وجدوا في بردعة رجل منهم عقد جزع غلولا، فأتاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر عليهم كما يكبر على الميت.
Na'am. Yace wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Abdullah ibn al-Mughira ibn Abi Barda'ah al-Kinani annahu balaghahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ata an-nasa, annabi ya zo wurin mutane fi qaba'ilihim, a cikin kabilunsu mabambanta, yad'u lahum, kowace kabila ya zo sai mata addu'a na alheri, yad'u lahum, yayi musu addu'an alkhairi ko wa annahu taraka qabilatan min alqaba'il, sai ya tsallake wata kabila ita bai mata addu'a ba. Kaga daga ce akwai matsala a cikin ta kenan. Qala, ya ce wa innal qabilata wajadu fi barda'ati rajulin minhum, kabilar tunda ta ga annabi bai mata addu'a ba, to ta san akwai matsala a cikinta. Sai suka yi bincike, sai suka tarar da jiz'in ko jiz'in ne wajadu yawwa barda'ati rajulin minhum iqda jiz'in gululan. Da suka duba suka ɗaga shimfiɗan sirdin jakin shi, sai suka asali barda'a yana matsayin kamar sirdi na ko kamar sirdi a doki, kamar rahal a raƙumi. To barda'a ita shi kuma wanda ake shimfiɗawa a bayan jaki a hau. Da suka duba sai suka ga ya ɓoye wani abun wuya wanda aka yi mar zirin baƙi da fari, baƙi da fari na ado, hululan, kuma ya ɓoye shi ne a babin sata. To da annabi ya wanda suka tarar da wannan, fa'atahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya zo musu, fa kabbara alaihim kama yukabbaru alal mayyit.
Annabi ya zo yi musu kabbara kamar yadda ake yi wa gawa kabbara. A nan Imamu Zarkani ya ce, Suleiman ibn Khalaf Albaji ya ce, watakila yahtamilu abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da ya musu wannan kabbaran shine wato anna zalika zajrun lahum, isharatan ila anna hukmahum hukmal mauta, hukmahum hukmul mauta alladhina la yasma'una alwa'iza almawa'id wala yamtathiluna alawamir wala yatajannabuna an-nawahi wala yajtanibuna an-nawahi. Wato an musu hukunci daidai da hukuncin matattu. Shi matacce ai kai mishi wa'azi, ka ce tashi kai sallah, ko ka ce bar kaza, dama ba abin da ba shi kawai kamar babu. To su ma sai aka yi musu wannan hukunci. Ya kawo wani ihtimali na biyu, amma wannan shi ne. To wannan yana nuna cewa mutum ɗaya yana iya jawo wa ƙabila gaba ɗaya haramci. Me yasa wa yanzu waɗannan ƙabilan gaba ɗaya Annabi bai musu addu'a ba saboda ɓarawo ɗaya a cikinsu? Sannan wannan yana nuna cewa mutum ɗaya zai iya ɓata wa ƙabila suna. Don Annabi da aka zo ba shi ya yi wa kabbara ba, ƙabilar duka ya yi wa kabbara, da mai anguwansu ko shugaban ƙabilar nasu da manyansu da dattawansu duka an musu. Saboda haka in suka wuce za a ce yanzu ga ƙabilar nan da Annabi ya ki musu addu'a har ya musu kabbaran mutuwa saboda akwai ɓarawo a cikinsu. Shi yasa yana daga cikin abin da ya dace a ce mutane idan sun haɗu su yi ƙoƙari gaba ɗaya su zama bakinsu ɗaya, kansu a haɗe wurin hana ɓanna a cikinsu. Kar ka yi farin ciki da ɗan makwabcinka ya ɓaci, ko kuma ai dama dangi, ai gidan su wane dama an san haka. A'a, ka yi ƙoƙari a kaga cewa yadda ba ka so ya faru a gidanka, to kar ya faru a gidan makwabcinka. Domin idan ya ɓaci ya ɓaci, za a ce ai kar ka je gari kaza domin maɓarnata ne. Idan ka fita ka je wani gari aka ce daga ina kake, ka ce daga gari kaza, sai ka ji an fara maka kwana. Madadin a baka masauki sai a ce ka je gidan mai anguwa. Mai anguwa ma an ka zo gidan shi ya ji cewa daga gari kaza kake, shi ma sai ya san yadda zai yi, ya ce a tura ka masallaci. Saboda me? Saboda garinku ya yi ƙaurin suna a wata ɓanna, kuma kai baka cikin masu yi watakila. Saboda haka mutum ɗaya yana iya ɓata wa dangi suna, yana iya ɓata wa gari suna, yana iya ɓata wa wannan. Sannan yana daga cikin abin da nake tuna hadisi a kan shi, ban iya tuna lafazin hadisin, cewa duk mutumin da ya zama sanadiyyan haramcin wani abu wanda yake halal ga mutane, ba wanda ya fi shi sharri. Kenan ka zama kai ne sanadin a hana mutane wani abu na alkhairi. To asali ana magana ne abin da yake halal, sai wani ya matsa da naciya da tambaya har a sauko da wahayi an haramta shi. Akan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi. To amma yana iya faɗaɗa zuwa ga wanda ya zama sanadiyan hana mutanen shi alkhairi saboda sharrin shi, saboda sharrin shi. Haka kawai saboda kai kadai a dangin, a ce wani daga dangin ya je neman aure, an ce wani gaskiya kar ku bashi aure, gidan su wani. Me ake tsoro? Kar ya haifo irin wani, ko kar ƴarku ta haifo irin wani. Dan ai wato ‘ya'ya suna gadon baffani, ko ‘ya'ya sukan yi kama da baffani ko su yi kama da kawunni. Saboda haka sai a kyamace shi a sanadinka. To wannan ka zama sharri ga al'umma, ka zama sharri ga dangi. Allah ya kare. Na'am.
قال وحدثني عن مالك عن ثور بن زيد الديلي عن أبي الغيث سالم مولى بن مطيع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام خيبر، فلم تغنم ذهبا ولا ورقا إلا الأموال، الثياب والمتاع. قال: فأهدى رفاعة بن زيد لرسول الله صلى الله عليه وسلم غلاما أسودا يقال له مدعم، فوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى وادي القرى، حتى إذا كنا بوادي القرى بينما مدعم يحط رحل رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاءه سهم عائر فأصابه فقتله.
فقال الناس: هنيئا له الجنة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلا، والذي نفسي بيده إن الشملة التي أخذ يوم خيبر من المغانم لم تصبها المقاسم لتشتعل عليه نارا. قال: فلما سمع الناس ذلك جاء رجل بشراك أو شراكين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شراك أو شراكان من نار.
Na'am. Yace wa haddathani an Malik an Thawr ibn Zaid al-Dili an Abi al-Ghayth Salim maula ibn Muti' an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Wannan Abu al-Ghayth shi ma an ce sahabiyun lahu ru'ya, shi ma ya taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana riwaya daga Abu Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ama Khaybar. Mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekarar Khaybar. A wannan, wato a bayanin da aka yi na gyara a cikin abin da ya zo na a rurrufe a cikin wannan riwayar, ma'ana mun fita daga Khaybara za mu koma Madina ko kuma Wadi Qura, saboda Abu Huraira baya nan sanda Annabi ya fita Khaybara. Bayan Annabi ya tafi yaƙin Khaybara ne Abu Huraira ya yi hijira ya zo Madina. Ya iso Madina ya tarar Annabi sallallahu alaihi wasallama baya nan, sannan ya samu wanda Annabi ya wakilta a jiran Madina, ya ba su wasu guziri da sauransu, sannan suka riski Annabi a Khaibara. Bayan an gama yaƙin Khaibara har an gama, wato an ci Khaibara da yaki. Saboda haka lokacin da za su fita daga Khaibara ya ce falam naghnam, ma'anan naghnam jam'i kenan, ai almuslimu, wato mu musulmi ba mu samu ganima ba na kuɗi, zahaban wala wariqan, ba mu samu kuɗi ba, illa al-amwala, sai dai dukiya, athiyaba wal mata, tufafi da sauran kayayyakin aiki. A wata riwayar illa al-amwala wathiyaba wal mata. Al-amwal a nan shine wato su ne dabbobi. Dabbobi, saboda haka ce idan balarabin ƙauye ya ce amwal, a wurin Larabawa dai amwal kala biyu ne, akwai annaqiq, akwai as-samit. Al-amwalun naqiqa su ne, al-amwalu as-samita su ne adh-dhahab wal fidda, su kuɗi ne da ba sa magana, ba a sanin akwai su sai an gansu. To amma annaqiqa su ne idan ka zo bayan gidan mutum, in yana da awaki zaka ji, in yana da shanu zaka ji, saboda haka su ne annaqiqa. To balarabin birni in ya ce amwal yana nufin kuɗi, balarabin ƙauye kuma in ya ce amwal yana nufin dabbobi. Kuma yana daga cikin yaren Daus, mutanen su Abu Huraira, su ma dabbobi suke kira amwal. Saboda haka ya ce illal amwal yana nufin dabbobi, wathiyaba wal mata, da tufafi da wasu kayayyaki na aiki. Qala, ya ce fa ahda Rifa'atu ibn Zaid li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghulaman aswada. Sai Rifa'a ibn Zaid ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautan wani, wato wani bawa aswad, wani bakin bawa, yuqalu lahu Mid'am, ana kiran shi Mid'am. Fa wajjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila Wadi al-Qura. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama hanya ya nufi Wadi al-Qura, ya ce wuri ne tsakanin Makka da Madina. Hatta idza kunna bi Wadi al-Qura, sai da muka iso Wadi al-Qura, bainama Mid'amun yahuttu rahla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Mid'am yake kunce kayan raƙumin Annabi domin a sauke wa raƙumi kaya ya huta, idh ja'ahu sahmun a'irun, sai ga kifiya ta zo wacce ba a san wanda ya harbo ta ba, ita ce sahmun a'ir, ko kuma kifiyar da ba wanda aka so ta samu ba ta samu, duk ana kiranta sahmun a'ir. Fa asabahu fa qatala, sai kifiyar ta same shi ta kashe shi. To kaga an fito yaƙi, sannan kuma yana yi wa Annabi hidima. Faƙalan nasu, mutane suka kyautata mishi zato, suka ce hani allahu aljanna, kai madallan shi da gidan aljanna, shi kam ya samu aljanna. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce kalla, san ba haka ba ne, Maganar taku tana da gyara. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannun shi, inna shamlata allati akhadha yawma Khaybara min al-maghanimi lam tusibha al-maqasim la tashta'ilu alayhi nara. Mayafin nan da ya ɗauka a ranar yaƙin Khaybara kafin a cikin ganima, kafin a yi rabon ganima, tana nan tana ci da wuta a jikin shi. Qala, ya ce, falamma sami'a an-nasu zalika, yayin da mutane suka ji wannan maganar, suka ga Mid'am mai yi wa Annabi hidima kuma an je yaƙi da shi, amma Annabi ya ce mayafi na cin wuta a jikin shi. Sai wannan ja'a rajulun bi shirakin aw shirakaini, sai wani mutum ya zo da igiyan takalmi ɗaya ko biyu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga Annabi. Faqala, ya ce, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce, shirakun aw shirakani min nar, igiyar takalmi na wuta ko kuma igiyoyin takalmi na wuta. Wato kenan da a ce ka tafi da shi, to da wuta ne za ta ci ka. To wannan yana nuna cewa hulul babu kaɗan a ciki, ha'inci baya kaɗan, da babban shi da mai yawan shi duka yana iya sa mutum ya zama maha'inci, kuma yana iya sa mutum ya shiga wuta. So waɗannan sahabbai ne, har shi Mid'am ɗin, shi yasa Zarkani da ya gama tarjaman shi ya ce sahabiyun radiyallahu anhu. Sannan shi ma wannan wanda ya zo da igiyar nan sahabi ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai cire su ba daga cikin hukunci, ya ce tun da ku sahabbai ne, ban da ku. Idan har sahabi za a yi mishi hukunci akan irin wannan da wuta, to kenan wanda ba shi ba min babi aula. Saboda haka ha'inci baya kaɗan, kuma mutum yana iya haramta wa kanshi arziki a duniya da lahira da wani abin da zai sata a duniya ɗan kaɗan. Ya ɗan saci wani abu da bai wuce cika mishi ciki ba na lokaci ɗaya, ya haramta wa kanshi abin da zai cika mishi ciki ƙila na shekara 1 ko 2 ko 3, ƙila ma daga a wannan sanadin ya mutu a wahala bai sani ba. Ya yi wani ha'inci ne, sai Allah ya mayar da arzikin shi wannan ha'incin kawai ya cinye. Sai ya ta dabara, ya yi ta da basiran shi da basiran mutane da shawaran mutane da duk abin da zai yi da ƙoƙari, sai ga abin ya ƙi haɗuwa, talauci kullum sai ƙaruwa. To ya watakila ya cinye arzikin nashi. To kagan in yayi sa'a daga duniya abin ya ƙare, to shine zai samu sauƙi a lahira. Idan kuma bai yi sa'a ba, to sai ya zama duniya da lahira ya cinye arzikin shi. Saboda haka ha'inci ba shi da wato baya kaɗan, sannan kuma baya taɓa zama wa mai yin shi alheri, ko da a lokacin da wanda ya yi shi yana jin daɗin shi, yana jin gardin abin da ya sata a bakin shi, yana ganin daɗin abin da yake gani a ƙyalƙyali, to wannan zai iya zama mishi wato sanadiyan haramcin arziki a duniya da lahira, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna rajula la yuhramu ar-rizq lidhanbi yusibu, aw kama qala. Ana iya haramta wa mutum arziki saboda wani zunubi da ya aikata. To babu kamar a ce ya ha'inci mutane cikin abin da musamman suka aminta da shi a kai. Na'am.
قال: وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه بلغه عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال: ما ظهر الغلول في قوم قط إلا ألقي في قلوبهم الرعب، ولا فشى الزنا في قوم قط إلا كثر فيهم الموت، ولا نقص قوم المكيال والميزان إلا قطع عنهم الرزق، ولا حكم قوم بغير الحق إلا فشا فيهم الدم، ولا ختر قوم بالعهد إلا سلط الله عليهم العدو.
Na'am. Ya ce, wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id annahu balaghahu an Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma annahu qala. Abdullah dan Abbas ya faɗa, wanda ya zama mawquf amma lafzan, marfu'an hukman, saboda hukun magana ce na abin da ba zai yiwu a yi ijtihadi a gano shi ba. Saboda haka abin da ya shafi gaibu, to in sahabi ya faɗa sai a ce lafazin mawquf, lafazin na sahabi ne, amma hukuncin maganan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ma zahara al-ghulul fi qaumin qattu illa ulqiya fi qulubihim ar-ru'b.
Sata ba za ta bayyana ba a cikin mutane face sai an jefa tsoro a zukatansu, tsoron abokan gaba da tsoron komai ma, za su zama matsorata. Wannan yana nuna kenan umuman duk inda ake samun sata da ha'inci, to akwai tsoro a wurin. Shi yasa fara daga lissafi, daga kwatance da wanda shi ya yi satar, zaka ga baya cikin nutsuwa, baya cikin kwanciyar hankali. Duk inda ya wuce yana ga kamar shi ake nema. In ya ji ana maganar maha'inci, yana ga kamar shi ake da shi ake yi. Saboda haka ba zai taɓa samun nutsuwa ba. Shi yasa matuƙar mutum ya yi ha'inci, to sai ya zama matsoraci. Sha'a am aba, ya so ko ya ƙi, in dai maha'inci ne to matsoraci ne, bayi da aminci. Shi yasa ɓarawo bai yarda da wani, saboda yana ganin kowa irin shi. Shi kuma wanda ba maha'inci ba, za ka ga har ma a riƙa mai da shi kamar wawa, ana cutar shi, saboda ya ɗauka kowa ma irin shi. Saboda haka zuciyar shi a sake, hankalin shi a kwance. To za ka ga wanda ya fi kowa sata ya fi kowa tsoron sata. Saboda haka duk sanda aka samu mutane suna da yawan ɓarayi, to suna cikin kuma tsoro. Wannan hukuba ce ƙadariya, wato Allah ya ƙaddara haka a duniyance cewa waɗanda suke maɓarnata, maha'inta, ɓarayi suna cikin tsoro. Tsoron nan kuma zai iya zama tsoro a tsakaninsu, zai kuma iya zama tsoron abokan gaba. Wala fasha zina fi qaumin qattu illa kathura fihimul maut. Zina ba za ta yaɗu ba a cikin mutane sam face mutuwa ta yaɗu a cikinsu. Mutuwa za ta yawaita saboda yawan zina, saboda wato Allah ya cire wa zina da mazinaci albarka. Shi yasa dama idan, wato kamar yadda Allah ya sanya wa aure da waɗanda suke iffa, suke kame kansu ta hanyar aure, su kuma Allah ya sanya musu albarka. To shi albarka a cikin komai yana, wato yana yawaita alherin abin ne, kuma yana nisantar da sharrin da ke cikin shi. Duk inda aka cire albarka kuma, to alherin abu yana karanta ko a rasa shi, sannan dukkan wani sharri na cikin shi yana bayyana kuma ya tasiri. Saboda haka ta hanyar zina mafi yawan cututtuka ana iya ɗaukansu, sannan kuma jin daɗin rai da kwanciyar hankali ana rasa shi ta hanyar zina. Saboda haka idan mutane suna zina kuma zina ta bayyana a cikinsu, ba sa hana juna, suna gani suna shiru, abin baya ɓata musu rai, ballantana su yi magana, ko kuma in sun yi magana da wanda yake yi, washe gari su bai canza ba kuma ba su kaurace mishi ba, to wannan zai faru da su yawan mutuwa, kamar yadda ya faru a kissar Banu Isra'ila, yadda ya faru a kissar Banu Isra'ila. Wala naqasa qaumun al-mikyal wal mizan illa quti'a anhum rizq. Mutane ba za su tauye mudu ba ko sikeli face sai an yanke musu arziki, ko dai a yanke musu arziki zahirin shi, ko kuma a cire albarka a cikin arzikin, wanda shi ya fi muni. Sai ka ga ga arziki amma kuma talauci na cikin zuciya. Asalin arziki ba shine wadatan zuci ba? To talauci kuma shine rashin wadatan zuci. To shikenan sai ka ga mutum da Allah ya ba wa wadatan zuci, iya abin da zai waye gari shine abin da kila ma ya waye gari babu komai, amma yana cikin wadatan zuci, hankalin shi a kwance, arziki kenan. Wani kuma ya waye gari yana danne da miliyoyi ko biliyoyi, amma yana tsoron abin da zai fitar a wadatu a yinin a gidan shi. A wannan dukiyar shi ta rayuwa ce ko ta mutuwa? Wannan dukiyar shi kashe shi za ta yi. Kawai masu cin dukiyar suna jiranta, amma ba tashi ba ce, shi mai gadi ne. Saboda haka idan aka cire wa dukiya albarka, to shikenan an yanke ta, sai dai mutane su yi ta bauta mata, amma ba ta amfaninsu. Wala hakama qaumun bi ghairi al-haqqi illa fasha fihim ad-dam. Mutane ba za su bar hukunci da gaskiya ba, wato hukunci da littafin Allah kenan, face sai jini ya yaɗu a cikin su, ma'ana an dinga kashe-kashe kenan da zubar da jini. Ba wata doka da za ta zo a duniya ta sa mutane su zauna lafiya, maɓarnaci ya koma ya yi shiru, a daina jin motsin shi, illa dokokin Allah da suka zo a Ƙur'ani da Sunna.
Ka kashe a kashe ka, ko wato ka cire ido a cire maka, ka karya haƙori a karya naka, duk abin da kai za a yi maka irin shi. To wannan a cikin rayuwa take. Shi yasa Allah ya ce walakum fil qisasi hayatu. A cikin kisasi, wato wanda yayi a yi mishi, kuna da rayuwa. To mafhumin wannan shine idan babu kisasi to babu rayuwa. Shi yasa mutum ɗaya zai iya zuwa ya samu mutane gaba ɗaya ya kashe su, kuma ka ji ana ta wai ana ta musu, ana ta jayayya, wai yana da ma daman ya nemo lauyoyi su kare shi, kuma ka ji wai yana so ya kayar kai, ya ma kayar. Mutum nawa suka yi irin wannan suka kayar da waɗanda aka yi wa? Babu diyya, babu kisasi. To bayan da za a yi wannan ya yi haka, sannan wancan ɗan uwan wancan yana ganin shi ga lala, wata rana shi ma bai zo ya kashe shi ba, zai bari ne su ma sai a ranar fati da shi da sauran 'yan uwan shi, yadda su ma aka yi musu, su ma sai ya sake musu harsashi gaba ɗaya ya kashe su. To an dinga haka kenan. To amma da zaran an kama wanda ya yi an kashe shi, to dangin shi sun tsira, sannan shi ma wato wanda za a kashe a gaba ya tsira. Illa fasha fihi muddam. Shi yasa ko a yanzu halin da ake cikin nan, da a ce masu wanda zai ɗauki adda haka kawai ya samu mutum ba abin da ya faru ya sare shi ya zubar mishi da jini, da ce hukuma za ta ɗauki nauyin, za ta ɗauki matakin yi mishi yadda ya yi, wallahi za ka ga an daina, za ka ga an daina. Wa'azi da ayoyin nan za a iya shekara ba su yi aikin idan aka sare mutum rana ɗaya wanda ya sare wani ba, aka yadda shi, mutane suka zo kowa yana ta kallon shi, tukunna a rasa ma mai ɗaukan shi. To in aka yi haka, to za ka ga mutane sun gyaru, saboda da yawan mutane irin mutanen Fir'auna ne. Wala yu'minu hatta yarawul azab al-alim, ba sa imani sai sun ga wuta. Wala fatara qaumun bil ahd illa sallata Allahu alaihim al-adu. Mutane ba za su karya alkawari ba su yi yaudara face sai Allah ya ɗora abokan gabansu a kansu. Abokan gabansu za su yi nasara a kansu. Saboda haka idan mutane suna da wato ɗabi'a yaudaran juna da saba alkawari, ma'ana kenan ka yi alkawari da mutum ya aminta da kai, sai ka yaudare shi, ka cuce shi ko ka kashe shi. In ana samun irin wannan, ko da da abokan gaba ne, tsakanin abokan gaba, irin wannan ya gabata a can baya ko. To wannan hukumar da Allah ya tsara zai yi wa mutane a duniya shine zai rinjayar da abokan gabansu a kansu. Shi yasa a can mun wuce cewa Sayyidina Umar ya ce duk wanda ya bi, ko Sayyidina Umar ne ko Annabi ne ma, to duk wanda ya bi, wato ɗayansu yakan bi kafiri sai ya hau dutse, sai ya ce mishi da yaren Farisiya, "Ka aminta, ka aminta." Sai ya tsaya, idan ya zo sai ya kashe shi. Ya ce to ba zai ji wanda ya yi wannan ba face sai ya kashe shi. Saboda me? Saboda zai jawo a ɗora abokan gaba akan musulmi. To da a ce musulmi abokan gaba sun yi nasara a kansu sanadinka, to gwamma a ce kai babu kai. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu dakata a nan. Abin da muka karanta shi ne Allah ya ba mu ladan shi, ba mu yi aiki da shi. Abin da muka yi na kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon fahimta su kuma ya ba mu ikon gyara su.